Barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da jimurin sake samun juna a cikin ƙoshin lafiya daga nan tashar mu mai farin jini ta DC News Hausa a cikin shirin mu Ku Matso Ku Ji. Shirin Ku Matso Ku Ji dai ya saba karanto muku littattafan Hausa ne domin jin daɗin ku ko masu sauraro, wanda ni Khadija Abdullahi Aliyu nake karantowa. Har yanzu dai muna cikin littafin Aure ko Boko, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a shirin da ya gabata dai mun kwana ne a daidai inda tunanin halin da Lara ta bar ƙawarta Halima ya dame ta. A daren ranar dai bata rintsa ba, tana ta tunani mafita da za ta kawo a cikin rayuwar ƙawarta ta, duk da ta nuna mata ba ta buƙatar komai daga wajen kowa, ba ta son taimakon kowa, kuma ba ta son dukkan wani abu da ya fito daga gumin Daddy. Idan ta ce takardunta za ta fito mata su daga online na jami'ar da suka gama a ƙasar Mexico, gumin Daddy ne karatun. Sannan ta fahimci mijin ƙawar yana sha'awar siyasa. Ba faɗa mata ta yi ba, amma ta fahimci hakan ne daga irin rubuce-rubucen da yake yi a kan shugabancin Najeriya. Wani tunani ne ya faɗo mata. Nan da nan ta fara murmushi don tana ganin ta samu mafita. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Waya ta ɗauka ta loda mata isassun kuɗi bayan fitar mai gidanta aiki da ya kawo su Kano. Sannan ta kirawo mahaifinta, tsohon gwamnan jihar Bauchi, Alhaji Datti Gidado. Bayan sun gaisa, Zara ta ce, "Daddy, za ka iya tuna bestie na Halima Zubairu Numan, wadda muka yi karatu a ƙasar Mexico tare?" Ya yi ɗan tunani kafin ya ce,
"Ko 'yar gidan Profesa Zubairu Numan na NCC?"
Ta ce, "Daddy, ita fa. Dogon zance ne, za ka iya sauraro na na minti 30?"
"Babu matsala, ina jinki, fitilar zuciyata Zahara."
Tiryan tiryan Zara ta koro masa labarin Halima tun daga haihuwarsu da rayuwarsu har yadda Ubangiji ya nufi mahaifinta da ya wulaƙanta ta a rayuwa. Rikicin aurenta da mahaifinta da hukuncin da ya yanke, wahalhalun da take sha a rayuwa, har zuwa gabatar da su ta faɗa wa mahaifinta. Sosai ya yi mamaki don bai taɓa jin sadaukarwa irin na wannan baiwar Allah ba. Ya tausaya wa Halima ba kaɗan ba, ya ce,
"Dama har yanzu akwai 'yan boko masu irin wannan gurɓataccen tunani irin na Profesa? Aure ai gaba yake da komai, kuma Ubangiji ne ya ce a yi. Har ga Allah ta bi haƙƙinta, kuma ya so ya tauye mata. Domin Ubangiji ya yi mana umarnin yin biyayya ga iyaye, ya yi togaciya kuma ya yi togaciya ga ƙin bijirewa umarninsu. Ki kira min yaron ya zo nan gida Bauchi ya same ni, ya taho da dukkanin takardunsa."
Murna wajen Zara ba a cewa komai. A take ta kira Halima ta gaya mata, ta ce mata Hashim ya ƙoƙari gobe ya tafi Bauchi. Ta ba ta lambar da za a kira, idan ya isa tasha za a zuwa ɗauke shi zuwa gidan su Zara. Halima ta sha da ƙyar kafin Hashim ya yarda zai je Bauchi wajen baban Zara. A cewarsa shi fa baya buƙatar aiki. Da za ta je ta wani ce da ƙawarta ta samo masa aiki. Abin da yake so ya san ba zai taɓa samu ba, tunda ba shi da hanyar shiga siyasa. Bai san cewa Halima na ganin rubuce-rubucensa ba kuma ta shiga zancen. Mahaifin Zara kuma tsohon babban ɗan siyasa ne wanda ya gwagwarmaya kuma ya yi gwamnan Bauchi har sau biyu, ya yi sanata, ya yi minista. A halin yanzu shine shugaban jam'iyyar NRC, jam'iyya mafi farin jini da babu tamkarta a Najeriya. A yadda ya ji labari Hashim daga bakin Zara da irin abubuwan da ya sha a rayuwarsa, sai ya ga ƙwarai yana buƙatar irinsu a siyasarsa, musamman a wannan lokacin da siyasar ke gabatowa. Ya gama tsara abubuwa da yawa akan Hashim tun kafin ya zo, albarkacin Halima da Zara. Yana so yarinyar ta samu future mai kyau albarkacin sadaukarwar da mahaifiyarta ta yi. Don ta ƙara jin tsoron Ubangiji, ta san cewa wanda ya tsorace shi ba zai taɓa taɓewa ba. Ta ƙara zage damtse wajen biyayyar aurenta, ta manta da rayuwar wahalar da take ciki. Kuɗin motar zuwa Bauchin da Halima ce ta yi fafutukarsu, da ƙyar ta samu da su da yi ta haɗa kuɗin. Cinikin ƙwan kajinta ya shirya, ranar Asabar ya kama hanya bayan Halima ta ba shi addu'a da zai dinga yi a mota da fatan alkhairi mai ɗumbin yawa. Hashim ya sauka a Bauchi lafiya da yamma lis, a matuƙar gajiye a takurar zamansa bus. Ya kira lambar da aka bashi Mutumin ya gaya masa daidai inda zai tsaya, zai iso nan da minti 15. Wata mota ce ƙirar Hilux baƙaƙirin ta yi fakin a gabansa. Mutumin ya fito ya bashi hannu tare da karɓar jakarsa, ya buɗe masa ƙofa ya shiga ya rufe, sannan ya zagayo mazauninsa ya tada mota. Har suka zo unguwar Fatima Azu Links inda gidajen su Zara yake, suna hira shi da mutumin wanda ya ce sunansa Murzuk. Shine babban yaron Alhaji Datti Gidado, wato mahaifin Zara. Ɓangaren saukar baƙin su Zara aka nufo da shi. Ya buɗe masa ɗaki ya bashi mukulli ya ce ya huta, zuwa gobe ne zai gana da His Excellency insha Allah. Hashim ya yi sallah kafin ya komai Halima ya kira ya gaya mata sun sauka lafiya. Ta haɗa shi da Safiya suka sha hirarsu, da ƙyar suka yi sallama cike da kewa juna kamar yadda suka rabu. Sannan ne ya ci abincin da aka kawo masa. Da daddare ma kafin ya kwanta sai da ya sake kiran su. Washe gari da sanyin safiya ya yi wanka ya kimtsa. Murzuk ya zo ya tafi da shi wajen Alhaji Datti. Cikin nutsuwa da tattara hankali Hashim ya yi sallama a dan ƙareren farin Alhaji Datti. Shi kuwa ya amsa cikin mutuntawa da darajtawa.
Shigo ka zauna nan kusa da ni, Malam Hashimu.
Cikin matsanancin ladabi Hashim ya shiga. Ga mamaki Hashim sai ya ji ya ce da shi,
Yaya Halimatun da Safiya? Ina fatan ka bar su lafiya.
Kansa a ƙasa ya amsa da cewa,
Yanzu ma na kira su kafin in shigo nan mun gaisa. Sun tashi lafiya dukkansu.
Alhaji Datti ya fara jan sa da hira cikin sakewa da hira irin ta manya, har sai da Hashim ya fara sakin jiki da shi ya daina nuku-nuku. Labarin siyasar Najeriya yake bashi tun daga kan mulkin soja da na farar hula tun kafin a haife shi, yana comparing ɗin halin da ake ciki yanzu. Ratar da ke tsakanin siyasar da da ta yanzu mai tsanani da ainihin girma. Hashim yanzu majority ana siyasa ne kawai domin a yi kuɗi, yayin da shugabannin baya suke mulki domin ginuwar al'ummarsu. Hashim kuwa yadda Alhajin ya sakar masa fuska da zuciya kamar ya daɗe da saninsa, har mamaki abin ya bashi. Duk zurfin ciki irin na Hashim dole ya saki jiki suka fara hira sosai da baban Zara. Sai da Alhaji Datti ya tabbatar ya gama kama ƙuruwar Hashim sannan ya sallame shi, ya ce gobe da safe za su gana sosai. Washe gari ɗin ma kuma bai samu ganinsa ba har sai azahar. Hashim na shigowa falon ya ce,
Koma ka ɗauko alwala mu tafi sallar azahar, Hashimu.
Hashim ya ce, ai da alwalata.
To koi za ka yi mana limanci, bismillah.
Da suka idar da sallar kuma Alhaji Datti ya ce,
Ban ci komai ba Hashimu, fara cin abinci ko?
Tare suka ci abinci bisa teburi wanda aka shimfiɗa aka jera abincin nau'i-nau'i. Da suka kammala ya ce ya raka shi unguwa. Hashim ya fara tunanin Alhaji Datti bai kira shi ne domin komai ba sai don ya zama masa abokin hira. Tare suka tafi ofis ɗin Alhaji ya taimaka masa kan wasu ayyukansa sannan suka dawo gida. Suna sauka a mota ya ce Hashim ya wuce masaukinsa sai Allah ya kai mu gobe. Haka ya ta jan Hashim a jiki kamar ɗan cikinsa. Kulawarsa yau daban ta gobe daban, don ya lura in ba da hakan ba ba zai samu yarda ba da taimakon da yake son ya yi masa, ya farfado da matacciyar zuciyarsa akan nasarar rayuwa. Already Hashim ya riga ya sa a zuciyarsa a duniya ba shi da wata sa'a, ya riga ya karɓi rayuwarsa yadda take, baya buƙatar wani sauyi a cikinta. Hashim na so ya koma gida amma kullum baban Zara cewa yake yi gobe za mu tattauna. Ceri sai yaushe za ka dawo ne?
Ba ke kika jawo wa mutane ba Halimatu, tunda na zo babu wata kyakkyawar magana sai hira daban-daban masu kewa da taya shi yawon motsa jiki. Anyway, he's nice person. Kuma ina jin daɗin zamana da shi sosai saboda ibadar shi. Amma na kusan rantse idona in ce masa zan tafi wajen Halimatu ta.
Halima ta yi dariya sosai ta ce, ka daure baban Safiya. Haka kawai ba zai kira ka ba domin ku yi hira. Domin idan hira ne ai a garin akwai matasa kala-kala. Ga Sa'adatu ma jiya ta zo mun wuni mun sha hira, ta kawo wa Safiya kuli-kuli mai sukari mai daɗin gaske. Da haka Halima ta kallame shi da zance har ya ji a zuciyarsa zai iya zama har ranar da za a sallame shi ɗin. Ilai kuwa washe gari baban Zara ya kira shi ya kuma kai shi kai tsaye ya ce masa yana so ya fara bashi tarihin iyayensa da rayuwarsa gaba ɗaya, domin shi dai ya riga ya samu yana da nufin Hashim ɗin. Hashim ya murmushi Mai ratsa zuciya, wani abu da bai taɓa tattaunawa da kowa ba a duniya bayan Halima. Ya sunkuyar da kai ya gaya masa komai akan mahaifiyarsa. Bakano ne gaba da baya, Yakasai ce unguwarsu, da kuma innarsa wadda Allah ya mata rasuwa. Yadda ya yi dakon karatunsa, taimakon mahaifiyarsa bayan rasuwar mahaifin nashi, har halin da ya tsinci kanshi a katafaren ofishinsu na NCC ƙarƙashin Dr. Prof Numan, da yadda suka yi aure, amma ya ɗan sakaye wasu daga cikin wahalhalun da suka sha a rayuwa, kada ya fito da maitarsa ga baki ɗaya fili a wajen wanda bai san meye makasudin kiran shi ba. Cikin mutuwar jiki Alhaji Datti ya ce ya bashi takardunsa ya duba. Ya ciro su duka daga jakar goyonsa ya bashi cikin ladabi. Ba abin da ke fita daga bakin Alhaji Datti sai "Excellent, Mumtaz, Jamilun Jidda." Ya dubi Hashim da murmushi ya ce, "Ashe tare da dakta muke zaune, ni ban sani ba. Doctor of Telecommunication Engineering, Dr. Hashim, kana son aikin Jami'ar Bayero ko kana son aiki a Ibo Universities ko Northwest University ta Kano, ko kuwa baka son aikin jami'a? Ka faɗa min duk wani industry da kake son kai aiki da shi a Najeriya." Hashim ya sadda kai yana murmushi cike da ƙaunar dattijon Bafulatanin gaske. A hankali muryarsa ke fita inda ya ce,
"Babu komai baba, bana sha'awar aiki ranka ya daɗe, komai ya fita daga raina."
Alhaji Datti ya yi murmushi domin ya tsammaci jin hakan dama, ya ce,
"Kana son international business kenan?"
Nan ma Hashim ya ce, "Lala." Alhaji so yake ya faɗa masa da bakinsa ga abin da yake so, yake da buri a kai, shi yasa yake ta zagaye-zagaye, amma Hashim ya ƙi faɗa abin ka da mai zurfin ciki. Yana son ya ƙara tabbatar da wannan determination ɗin daga bakinsa kamar yadda ya ji daga bakin Zara. Kada ya zamo cewa ya yi pushing ra'ayinsa ga shiga siyasa, wanda wannan ba shine abin da yake so ba. Don haka ya ce,
"To Hashim, gaya mun me kake so a ƙarshen zamanmu? Tunda magidanci ne dai kai mai iyali, ba zai yiwu mu zauna tare ba, dole ka koma gidanka ka kula da iyalinka, kuma dole ne a ƙarƙashin kula da iyali a nemi aikin yi."
Hashim ya ƙara yin ƙasa da kai a karo na farko da ya ji yana son faɗin wannan burin nasa a fatar bakinsa. Ba don yana da hope ɗin za a samar masa ba, sai dai don ya saba da mutumin har yana ji zai iya faɗa masa dukkan wata damuwarsa, ko da kuwa ba zai samu ba. Ko Halima bai taɓa buɗe baki ya gaya mata ba, ya ɗauki abin ne a matsayin mafarki wanda ba zai taɓa cika ba.
"Ni burina kawai siyasa ce ranka ya daɗe. Ina son shugabanci kuma ba ni da hanyar shiga ko samunsa. Babban mission ɗina shine in shiga siyasa, in inganta rayuwar matasa da aikin yi, in kawar da rashin aikin yi a cikin matasanmu wanda ke maida matasanmu baya. Marasa ilimi kuwa su samu ilimi, marasa aikin yi su samu aikin yi ranka ya daɗe. Kaga kuwa burina zai tabbata da mafarki kawai daga nan har gaba da abada, tunda ni ba ni da wata hanyar da zan kai gare shi." Wani tattausan murmushi ya subuce wa Alhaji Datti, ya dubi Hashim da ke duƙe a gabansa, ya sadda manyan idanunsa irin na manyan shugabannin da suka sha gwagwarmaya a rayuwar siyasa suka kuma samu experience da wayewa a leadership motivation. Jinsa yake yi a ransa kamar ɗan da ya haifa. Zara ce ta haɗa su. A sati guda kacal ya yi tare da shi ya gama laƙantar dukkan abin da yake son ya laƙanta a kansa. Wato duk wasu leadership qualities yana da su.
"Ka zo gidan siyasa ɗan nan, kuma ka shiga ka gama. Irin ka muke nema a rayuwa, ruwa a jallo, sannan masu jini a jika da ɗimbin ilimi a ƙananan shekaru, waɗanda za su gaje mu tun muna duniya. Welcome to the NRC, wato Northern Religion Congress Party. Gobe za mu wuce Abuja tare in kana buƙata da kai in gabatar da kai ga shugabannin jam'iyya. Insha Allahu Hashimu, ka shiga da kafar dama. Domin akwai rikicin da ake yi tsakanin mutum biyu, zan raba gardama da kai duk su biyun su haƙura, domin kuwa ka fi su cancanta ta kowane ɓangaren. Welcome board."
Hashim ya koma masaukinsa a daren ranar yana jin komai da ke faruwa kamar a mafarki. Ya kasa haɗiyewa wannan maganar a ransa ba tare da ya yi sharing ɗinta da Halima ba. Ya ɗauki waya ya kira Halima wadda ke yi wa Safiya shirin bacci a lokacin. "Cherry, baka kwanta ba?" Sassanyar murya Halima ta tambaye shi.
"Ina zan kwanta sweetheart,
Ban ji lallausan muryarki ba mai tayar da tsikar jiki. Baki yi mun good night ba, ba mu yi sallama mun gaida juna ba. Rabona da jin muryarki tun safe. Ga rayuwa na ƙoƙarin canzawa. Kin san wani abu? Daddy ya ce gobe za mu tafi Abuja ya sa ni a jam'iyyar su ta NRC. Jam'iyya dai ta NRC da kika sani. He sound kamar yadda na faɗa miki.
Halima ta yi murmushi ta canza position ɗin riƙe wayar tata daga dama zuwa hagu. A lokaci guda ta lulluɓe Safiya da bargo. Bata ce mata komai ba sai Zara da ta tuna. Bai san ta karanta rubuce-rubucensa ba ta ce, "Idan wannan shine alherinmu, baban Safiya, Allah ya tabbatar da shi, ya haɗa mu da dukkanin alkhairan da ke cikinsa, ya dawo min da kai lafiya." Hashim ya ƙasa da murya cikin jin tausayin da kewar matarsa ya ce,
"I miss you, sweetheart. Anya zan iya ƙara wasu kwanaki 7 a nan gaba ban zo ba kuwa? Ban ga apple of my eyes ba, Safiya? This is too much for me."
Halima ta ƙara ƙanƙame wayar a hannunta ta ce, "Daurewa za ka yi Cherry, so far za ka dawo, bai kamata ka kasa ba. I so much love you, Lima," ya faɗa a raunane. "Lima loves you more," ta faɗa cikin karsashi. Sai ga Hashim tsakiyar jirgi cikin 'yan siyasar Najeriya a washe garin ranar da Alhaji Datti na gabatar da shi. Sosai ya samu karɓuwa a wajen dattijan saboda kwarjini da kamalarsa da Allah ya zuba masa, game da kwalayen iliminsa da suka tattaru abubuwa masu kyau. Duk da ba za a rasa waɗanda zuwan nasa ta hannun Alhaji Datti bai musu daɗi ba, don shine shugaban jam'iyyar, komai ya sa ta zauna, musamman matasan cikinsu masu shekaru tsararrakin na Hashim. Hashim kallon komai yake kamar a mafarki lokacin da Alhaji Datti ya zaunar da shi a gefensa. A kusa da shi 'yan takarar gwamnoni ne na jihohin Najeriya waɗanda ke ƙarƙashin NRC. Lokacin da Alhaji Datti ya tashi yin bayani a matsayinsa na shugaban jam'iyya baki ɗaya, sai ya ce,
"Na raba gardama da ake yi a tsakankanin mutane biyu waɗanda ke son karɓar takarar gwamnan Kano, wato Aliyu Sardauna da Inusa Zango. Na maye gurbinsu da Hashim Ismail Yakasai."
Ya kawo hujjojinsa na cancantarsa da tsammanin da yake da shi a cewarsa zai fi su wayewa da sanin ya kamata a rayuwa. Sannan matashi ne mai shekaru 40 kuma haifaffen birnin Kano ne wanda ya zauna a cikin matasa daban-daban mazauna cikin gari tsakiyar birni, yake kuma cikin irin rayuwar da suke yi. Ya ci gaba da kawo masu manyan dalilansa da misalai da yasa ya ɗauko Hashim ya bashi wannan matsayi. Cewar Alhaji ya yi don ya cancanta ne, ba don ya yi son kai ba. Banda Aliyu Sardauna da Inusa da ke ganin son kai ne karara Alhaji Datti ya yi don Hashim yana da ɗan uwansa, amma in ba haka ba ta yaya su da aka yi faɗi tashin a raba gardama a bawa ɗaya za a kawo musu wani daga baya a ce wai shine raba gardama, kuma har ana zancen kwalayensa ya fi nasu? Dattijan kam sun gamsu da Hashim shi ya fi dacewa ya tsaya primary election ɗin garin Kano. Abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Cikin ɗan lokaci fastocin Hashim suka mamaye ko'ina a jihar Kano da kafafen yada labarai, waɗanda komai daga aljihun Alhaji Datti na jam'iyyar yake fita. Musamman da yake a jam'iyyarsu ita ce jam'iyyar mai farin jini a wurin talakawa. Sunansa ya soma fita a hankali a kafafen yada labarai matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar NRC. Watanni 3 aka fara kamfen, ganin irin karɓuwar da ya samu a jam'iyyar ta bashi dama. Halima da Safiya suke a tare yau a sabon gidansu ƙarƙashin rakiyar makwabtansu waɗanda suka yi zaman arziki, har da Sa'adatu ƙanwar shi da Dr. Rabi'a ma ta zo. Yayin da komai ke yi wa Halima kamar a mafarki, kamar iri-irin mafarkin nan da ta saba yi a baya. Ta rasa irin godiyar da za ta yi wa Zara da ta maida mafarkin Hashim gaskiya. Tabbas Zara ta cika masoyiya ta haƙiƙa. Hashim ya zagayo da hannayensa zuwa kafaɗin Halima, ya sanya wani irin lallausan murmushi a fuskarsa. Ya aje babbar rigarsa bisa kujera. Halima ta sha ado da Swiss lace ruwan zuma, ɗinkin bubu, sai ƙarshen Dubai turare take yi. Falon ya ƙawatu da English furnitures farare ƙal, komai a sauƙaƙe, amma yana da matuƙar girma ta yadda kujeru seti biyu ya ɗauka, kowace da kalarta. Suka haɗe goshinsu wuri guda suna godiya ga Allah, suna sumbatar juna tare da yi wa juna murmushi. Sai shakar numfashi suke yi mai cakuɗe da sanyin turaruka. "Cherry, please."
In mafarki nake, ka taimake ni in tashi. Halima, ba mafarki kike ba, gidanki ne, jam'iyyata ta baki halak malak, ko mun faɗa zaɓe ya riga ya zama naki. Safiya na zaune a kan leather chair ɗinsu tana lallatsawa da hannunta tana shafawa ta ce, "Daddy, nan ina muka jo ne? Kujerarsa akwai laushi." Dariya suka yi su duka biyun, suka isa gare ta suka durƙusa a gabanta. "Safiya, this is our new home." Ya sumbaci kuncinta. Safiya ta ce, "Daddy, ido na a buɗe yake amma ba na ganin komai sai duhu." Halima kasa tsayawa ta yi a wurin, ta nufi ɗaki ta zauna tana ta share hawayen tausayin Safiya. Ta bar Hashim yana lallaɓa ta yana gaya mata wata rana za ta gani in Allah ya nufa. Sai da ya kai Safiya ɗakin ya mata addu'a, sannan ya ɗauko bargo ya rufe ta, ya rage mata wuta, sannan ya shafa kanta ya bar ɗakin. Ya tadda Halima a tsaye jikin madubi jikin bango tana ƙarewa kanta kallo. Cikin ɗan lokaci ta fara ciccikowa, ta fara tada komaɗarta, ta fara komawa hayyacinta. Duk da yawon ƙauyuka da birane bai barin ta hutawa, kuma tun daga wancan lokacin ƙawancensu da Zara ya farfaɗo. A hankali zuciyarta take buɗewa daga tsukewar da ta riga ta yi a baya. Ta fahimci ashe dai tana buƙatar 'yar uwa mace wadda za ta san matsalolinta ta dinga shawara da ita, ba wai Hashim kaɗai ba. Ta soma karɓar canjin rayuwa da ya same ta, tana adopting ɗinsa gradually. Kash, mai sauraro, an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka kuma a nan za mu ɗiga aya a cikin karatun littafinmu na Aure ko Boko, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Khadija Abdullahi Aliyu da nake karanto muku nake fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin aminci da ramar Allah.